Alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Yemen sun samu nasarar da suka daɗe ba su samu irin ta ba. Wannan jirgin da ƙasar American take ji da shi, wato jirgin samanta, cikin ikon Allah dai dakarunmu sun barar da shi a cikin ruwa, kuma da manya-manyan jiragen ruwan ƙasar American, wanda jirage ne masu ɗaukan jirage, wato jirage wanda akalla za a iya cewa suna ɗaukan mayaka sama da 10,000 da kuma manya-manyan jirage. Yau ɗin nan ta barar da su guda biyu a cikin a yau ɗin nan, wanda jaridun ƙasar American su da kansu suka fito suka ayyana. Wato a yanzu dai haka ƙasar Yemen tana nan tana lugudan wuta, babu wata tasha ta ɗaya da ta ayyana irin ɓannar da ta yi, amma dai su sun fara tunanin cewa ga irin ɓannar da ake musu a yanzu yanzu nan. Hakan ya biyo baya ne bayan irin mugayen hare-haren da ƙasar American ta kai shi a jiya da daddare, wanda ta yi sanadiyar kashe farar hula. Kun san su farar hula suka iya kashewa, ba wai su je su samu bai soja da soja ba, wanda suka kashe sama da mutum 60 har da wani abu, wanda daga cikin hare-haren da ta kai jiya, wanda dakarun musulunci ne mai suka yi Allah wadai da su, kuma suka ce su jira abin da zai faru. To cikin ikon Allah dai dakarunmu waɗanda ba sa barin takwana, wanda idan aka yi musu kuma he sun linka kuma he sun rama. Wato a yau yau ɗin nan, a yanzu yanzu nan sun fito da wasu sabbin makamai manya-manya, sun fara hare-haren jiragen ƙasar American wanda ta zo ta tara su a bakin ruwa domin kai mata hare-hare, wanda a cikin wannan hare-haren ƙasar American ta tayar da mugayen hatsabiban jiragen nan nata na sama domin sake kai manya-manyan hare-hare a Yemen, wanda suka doshi ƙasar Yemen. Wato makamin ƙasar Yemen ya kakkaɓo kusan guda biyu daga ciki suka fada cikin ruwa, saura kuma suka koma. Wato dai a yanzu haka za a iya cewa tun da aka fara wannan faɗan na ƙasar America da Yemen, wato ƙasar Yemen bata taɓa samun nasarar da ta samu irin na yau ba, kuma ƙasar America bata taɓa tunanin cewa za a samu irin wannan nasara a kanta ba. Wato a yanzu dai jiragen da suke zuwa ta sama an fara barar da su, da kuma manya-manyan jiragen da ake amfani da su ake kai mata manya-manyan hare-hare, wanda ƙasar Yemen daman ta saba, a dakarunmu na Yemen daman sun saba barar da wa'annan jiragen, sun saba barar da shi, ba wani abu ba ne. To a yau sun faɗaɗa kuma sun ci gaba da aikin, kuma sun ci gaba da baro jiragen nan. Saboda haka jama'a, a sa dakarunmu dakarun musulunci na Yemen a cikin addu'a, saboda irin hubbasa da take da kuma irin kara addinin Allah da take da kuma irin jihadin da ya tabbata, jihadi na musulunci, ba wai jihadi na kashe yan uwa musulmi ba. Wato dai a yanzu haka suna ne suna ta fafata wuta tsakaninsu. Wato a yanzu dai jaridun ƙasar America sun fara wallafa irin manya-manyan asarar da suka yi, duk da dai mun san cewa dakarun musulunci idan suka fito suka fara nuna nasu, to abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka a ci gaba da yawa ƙasar Yemen addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci. Ni da mun da na ga irin hare-haren da ƙasar America ta kai na rashin imani, na rashin mutunci, a je a samu talakawa a anguwa a buɗe musu wuta, yaro ya ƙone, uwa kanta ya fashe, sama da mutum 60, wasu kansa a gefe, wasu kansa a kaza. Wai ƙasar da ake kira cewa ita ce walfawa a duniya, amma yau bata san inda za ta je ta kai murtaninta ba sai akan talakawa. Na san cewa akwai abin da zai fito wanda sai sun yi da na sanin kai wannan harin. Saboda haka a yanzu ƙasar America tana so ta kai bugayen hari ƙasar Yemen, amma saboda irin makaman da ƙasar Yemen suka fito da shi na mai da murtani da kuma yakar manya-manyan jiragen ruwan ƙasar America, hakan ya tilasta wa jiragen nan komawa ba dan suna so ba. A garin komawa ma har dakarunmu sun samu nasarar baro babban jirgin ta guda ɗaya, jirgin da take ji da shi, wato jirgin da ake cewa yana sajewa yana bacewa. To a yanzu dai ya tsindima kansa a cikin ruwa, banda irin manyan jiragen da ta notar. Wato jama'a, idan ana kawo muku irin wannan jiragen kuna ganin cewa kamar jirgin ne kaɗai kawai aka yi asara. Shi jirgin kaɗai kuɗi ne, magudan kuɗi na ƙasar America wanda ya amfani da shi, ba ma wai jirgin ne matsalar ba, a irin sojojin da suke amfani, ma'aikatan da suke amfani a cikin wannan jirgin, da irin sojojin, soja sama da 10,000 a kansa, da kuma irin kayan faɗan da yake kansa, amma a ce yau an yi asararsa har an notar da shi, an batar da shi. Amma ba za ka taɓa ji ƙasar America ko kuma Western media ta fito ta faɗi iya adadin mutanen da suka mutu a wannan jirgin ba, sai dai a ce an barar da wannan jirgin. Kuma a galla ba asara ba, a kowane jirgi za a iya cewa za a yi asarar rayuka sojojin America sama da 5,000 ko 6,000 akan wannan jirgin, amma shiru kake ji, ba za ka ji Western media ta faɗa ba ko su sun faɗa, sai dai su ce an notar da wannan jirgin. To cikin ikon Allah dai dakarun mu a yanzu nan sun samu nasarar barar da wannan jirgin, sun notar da shi a ƙasa, sun yi amfani da manya-manyan makamansu. Wato dai su wa'annan sojojin da wa'in ma'aikatan wannan jirgin, ko da wasu sun tsira daga ciki, mu mun tabbatar da cewa sai kifaye sun samu naman su daga cikin wa'annan jiragen. Kuma dakarunmu sun ce suna nan suna shirye, babu gudu Babu ja da baya. Idan za su karar da Yemen ga baki ɗaya, su sun ba da jininsu da rayuwarsu akan jama'ar mu, wato jama'a akan musulunci, akan kuma Palestine. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Dakarunmu, dakarun musulunci ne Yemen dai a yanzu suna nan suna ta fafatawa. Saboda haka mu ɗaga hannunmu musa. Dan majalisar ƙasar India, wato Nishikant Dubey, ya fito ya yi wani kyakkyawan kuri, ko kuma in ce kyakkyawan iya yi, akan cewa za su rarraba ƙasar Pakistan ƙasa daban-daban, kuma ba za su taɓa bari ƙasar Pakistan ta zama a matsayin ƙasa ba, kuma za su baza iya bakin ƙoƙarinsu da amfani da fasaharsu da kuma amfani da tarin makamai da suka daɗe suna shirin wannan lokaci na yaƙar ƙasar Pakistan, akan cewa za su yi kace-kace da ita, kuma za su rarraba ta zuwa ƙasashe daban-daban na makotanta, kuma nan gaba su taɓa bari ta yi wani tasiri ko kuma ta taso ba, kamar yadda Palestine take a matsayin ƙasar a take da ƙasar Yahudu. Bayan wannan ikirarin nashi, ya fito ya tabbatar wa cewa wannan abin zai kasance ne a ƙarƙashin shugaban ƙasar su Narendra Modi kenan, inda ya fito ya ƙara cewa suna nan suna shirye-shiryen kakkatsa ƙasar da kuma aika manya-manyan makamai akan wannan ƙasar, akan cewa ba za su taɓa barinta, ba za su barta a matsayin ƙasa ba, kuma dole ne su yi amfani da ƙarfin fasahar makamansu wanda suka tara da kuma amfani da dubunnan sojojinsu na yunkurin rugurguza ƙasar Pakistan, saboda ita ce matsalar su. Ba za su taɓa barinta a matsayinta na ƙasar musulmai wanda za ta zai musu barazana ba. Dole ne su iya bakin ƙoƙarinsu a da wannan yaƙin. A nan take muka hango shugaban munafukan duk duniya, wato Erdogan kenan, inda ya fito ya tabbatar inda suka turo shi, saboda shi ma mun tabbatar da cewa da shi da Indiya din da kuma Turawan da kuma ita ƙasar Yahudun yana matsayin wani makami ne a matsayin su, wanda ya fito ya ƙara tabbatarwa da Pakistan cewa yana tare da ita kuma zai bata dukkan gudunmawa. Amma a yanda muka san sa, muka san waye shi, mun tabbatar da cewa sun turo shi ne domin ya hana Pakistan din ɗaukan wasu makamai, ko kuma ya ce zai tsaya mata, ko kuma zai kare ta a lokacin da ita kuma ƙasar India za ta samu damar raba, za ta samu damar cin nasara akan Pakistan. Amma dai cikin ikon Allah mun tabbatar da cewa Pakistan ba za su yarda da shi ba, ba za su bari shi ba, za su bar shi ba. Kwatsam sai muka hango ƙasar China, inda ta fito ta ce za ta yi amfani da tauraron dan adam ta na sanarwa da Pakistan cewa duk lokacin da ƙasar India ta yi yunkurin ɗauko wasu manyan makamai ko kuma amfani da wasu manya-manyan makamai ko kuma wasu manya-manyan hare-hare a cikin ƙasar, to ƙasar China ta ba ƙasar Pakistan tauraron ɗan adam ɗinta wanda za ta sanar da ita kuma za ta ba ta kyakkyawar gudunmawa. Dama mun tabbatar da cewa ƙasar India ba za ta taɓa samun nasara akan ƙasar Pakistan ba, saboda mi? Saboda akwai China a wajen, ko saboda akwai ƙasar China a wajen, kuma daman ƙasar China akwai dabi tsakaninsu da ƙasar India. Saboda haka ƙasar India muna tunanin cewa babu yanda za a yi ta samu nasara, ko kuma babu yanda za a yi ta cimma burinta da take so ta yi akan Pakistan, saboda Pakistan sai riga sun san su. Ko lokacin da ƙasar aka yi yaƙi tsakanin Pakistan da India, ba wai an yaƙi, ba wai da ƙarfi da ba wai a cikin ruwan sanyi Pakistan ta ƙwace ƙasar ta, ta raba ƙasar ta da India ba, sai da aka yi gumurzu, kuma Indiyawa sun san su waye su. Barantana yanzu, duk da India tana ikirarin cewa tana da ƙarfin makamai, tana da ƙarfin sojoji, tana da ƙarfin fasaha na zamani, to fa ƙasar Pakistan ma ba kyalle bace, kuma tana da ƙarfinta, kuma musulmai ne waɗanda suke da mayaka kuma suke da kishin addinin musulunci ta kowane ɓangare, kuma suke samun goyon bayan ƙasashe na musulmai da ƴan uwansu musulmai da ma ƙasar China. Saboda haka dai a yanzu India ta ɗauki alwashin cewa za ta yi fata-fata da Pakistan kamar yadda ta yi da Palestine. Saboda haka jama'a, mu sa ƙasar Pakistan cikin addu'a, duk da dai ana nan ana fafata wuta, ana gwabzawa, kuma a bisa dukkan alamu mu ne muke samun nasara. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ɗaura ƙasar Pakistan akan Isra'ilar India nan, wadda mun riga mun san da cewa da ita da ƙasar Yahudu da ƙasar America ba su da buri in banda su ga sun kai addinin musulunci ƙasa, ba su da waɗanda suka tsana in ba addinin musulunci ba. Amma dai a yanzu za a iya cewa ƙasar Indiya ta shiga tsaka mai wuya, saboda tana tunanin cewa za ta ci banza ne, kuma gashi abin da take tunani yana so ya juye mata, saboda iyayen makiyanta wanda suka tabbatar da cewa sun fita ƙarfi irin su China da dai sauransu, tana ganin cewa suna goya wa ƙasar Pakistan baya, har sun fara bata a tauraron ɗan adam ta yanda za ta yi amfani da su. Nan gaba gaba kaɗan kuma za su fara bata manyan makamai domin kare kanta, duk da ita ma tana da nata, kuma su ma za su yi amfani da su domin su kai Indiya ƙasa. To saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah kai Indiya.